Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wani abin al'ajabi a da ya faru a nan jihar Kaduna. Inda wani ya yanka kare a matsayin ragon suna, kuma kazalika suka ci roman naman a jihar ta Kaduna. A kazalika dai za ku ji yadda kuma fusatattun matasa suka fusata suka ƙona gidan malamin da ya ce an halasta cin naman kare, kuma kazalika babu wani guri a addini da ya bayyana akan cewa kada a ci naman kare ko kuma kada a yi suna da shi. A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da kuma wasu takaitattun bidiyoyi da kuma irin yadda matasan suka fusata suka banka wa gidan malamin wuta. A kazalika kuma sauraro dai za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kona gidan malamin da halasta cin naman kare a Kaduna da matasa suka yi, shin kuna ganin hakan yayi daidai ko kuma a'a kuna ganin bai dace ba? Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wani dai wanda ake kira da suna Abubakar Sani ya yanka kare a matsayin ragon suna a nan jihar Kaduna a unguwar Nasarawa da ke cikin garin Kaduna a ƙasar ta Najeriya. Ga da yadda aka zanta da shi, bari ku ji irin nashi.
Wai menene gaskiyar maganar cewa ka yanka kare?
Eh, na yanka, gaskiya ne, kuma na ci.
Menene, kana da wani dalili da za a gamsu da shi?
Dalili na da za a gamsu da shi saboda addini na musulunci, kuma Qur'ani kadai na gamsu da shi a matsayin littafin ibada. Hujjoji na kuma a littafin da na gamsu da shi babu inda Allah ya haramta a ci kare. Abinda kawai Allah ya haramta nama alade. Hujjoji na na farko, ku duba sura ta 6, suratul An'am, aya ta 145. Sai suratul Baqara aya ta 176. Sai suratul Ma'ida aya ta 3.
To baka ganin wannan bakon abu ne a cikin al'ummar musulmi wanda zai iya kawo hayaniya?
Na daɗe ina yin bakin abubuwa sakamakon ba kowa nake bauta ma ba sai Allah. Salloli na yanda nake yi ba haka mutanen gari ke yi.
Masu sauraro, wannan dai shine Abubakar Sani kamar yadda kuka ji aka tattauna da shi. Shine dai wanda ya yanka kare a matsayin ragon suna a jihar ta Kaduna, unguwar Nasarawa da ke jihar ta Kaduna. Ne ji irin nashi furcin da kuma irin nashi hujjojin. Haka zalika kuma bari dai kuma ku ƙara ji daga bakin wani wanda dai duk mabiya wannan ra'ayi ne na yanka kare, kuma kazalika shi ma dai ya ikirarin cewa a cikin Kur'ani babu inda Allah ya halatta, babu inda Allah ya ce cin naman kare haramun ne, kamar yadda ya furta da bakinsa a yayin da aka tattauna da shi. Shi ma dai ga nashi irin
Yanda nake yi ba haka mutanen gari ke yi ba.
Ni sunana Ismail Abubakar Jana, ɗalibi ne a wannan makarantar mai suna Markazul Bahas lil Qur'anil Karim. Abin da ya faru kwana 4 kenan da ya wuce. Ina dawowa sai ɗalibai suke gaya mun an yanka kare a wurin. Nace kai wasa ake ko da gaske? Akwai mai tafsir a wurin, nazo na karɓe shi tafsir har muna tashi tafsir sai na ce to bari in shiga gidan. Ina zuwa na tada ma har an sa abu a wuta. Nace a me ya faru? Sai ce min kaji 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 ga abin da a shi kawai ra'ayinsa ne haka, bai shawara da kowa ba shi Abubakar Sani. Abin da ke faruwa, mu musulmai ne wanda muka yarda da Alkur'ani shi kadai a matsayin littafin addini, kuma da Alkur'ani muke ibada. Ibadojinmu gabaki ɗaya ya sha bamban da na sauran mutane. Kuma Najeriya ƙasa ce ta ba kowane ɗan ƙasa 'yanci addinin da ya gane. To a iya fahimtar mu babu inda Allah ya haramta a cikari, kuma mun yi karatu mai suna Open Challenge to everybody. Sa'annan muka ce duk wanda yake tunanin akwai an saba mushi ko an saba wa Allah ya kawo mana ayar. In muka gani muka fahimta sai mu je mu roki Allah ya yafe mana in laifi muka yi, sai mu tuba mu dawo mu daina. Amma a iya ganewar mu ne wannan. Sannan kuma muna kira ga al'umma cewa mu ba 'yan ta'adda bane, ba ma rigima da kowa, ba ma zagin kowa, ba ma tada hankalin kowa, ba ma tada hankalin kowa. Muka ce to da Allah magana ce ta ilimi, malamai su shiga wannan lamarin.
Kamar da yadda kuka saurara, wannan dai shine kaɗan daga cikin furucin da aka tattauna da shi Abubakar Sani wanda ya yanka kare a matsayin ragon sunan da ya rantaba ɗan da aka haifa masa a unguwar Nasarawa da ke cikin jihar ta Kaduna. Kun dai ji irin furucin da ya haka zalika kuma dabannin al'umma da dama dai sun yi Allah wadai, yayin da wasu matasa suka rushe gida da kuma makarantar wani malami da yake kirarin halatta cin naman kare a Kaduna, wanda dai shine malamin nasu. Fusatattun matasa sun rushe gidan malamin da ke ikirarin halaccin cin naman kare a jihar Kaduna. Matasan sun kuma rusa makarantar malamin wanda suka ci naman kare da ɗalibansa a unguwar Nasarawa da ke jihar Kaduna. A ranar Talata ne 12 ga watan Satumba matasan suka yi zanga-zanga tare da rushe gidan malamin.
Sun tabbatar da cewa waɗanda ake zargin ya yanka karen tare da tserewa bayan ya fahimci ana neman sa ruwa a jallo. Hukumar 'yan sanda ta jihar ta Kaduna ta tabbatar da faruwar lamarin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, wato ASP Mansur Hassan, kamar yadda gidan jaridar Trust Radio suka wallafa. Hassan ya ce yanzu haka rundunar su na kan bincike kan lamarin, inda ya tabbatar da cewa malamin ya ce bai yanka karen don suna a gidansa ba. Makamin ya tabbatar da cewa addinin su ya yarda da haka, kuma a cewarsa ba su saba wa addini da suke bi ba, kuma ya bayyana akan cewa su dai musulmai ne. Ɗaya daga cikin mabiyar aƙidan halatta cin naman kare a unguwar Nasarawa da bai ambaci sunansa ba ya ce su fa musulmai ne kuma sun yarda da Alkur'ani. Ya ce, mu fa musulmai ne da muka yarda da littafin Alkur'ani a matsayin littafin ibada, kuma da littafin muke ibada, ibadanmu ya sha bamban da na sauran mutane. Kuma Najeriya ƙasa ce da ta baiwa kowa 'yancin yin addininsa, kuma iya fahimtar mu babu inda Allah ya hana a ci kare. Sai muka ce duk wanda ya ce an saba mishi ko an saba wa Allah to ya kawo mana ayar, idan muka gani muka fahimta sai mu roƙi Allah ya gafarta mana ba. Kakakin rundunar 'yan sandan a jihar ya ce ko da Najeriya ta ba da 'yancin yin addini, amma ba za su bari wasu su jawo rigima ba. Fusatattun matasa dai sun ce cewa su kuma a lambaran ba za su taɓa barin al'umma su dinga zama musu a unguwa suna yanka kare a matsayin abin da ya halatta ba, kuma kazalika har su dinga yankawa a matsayin ragon suna, domin tabbas idan aka ci gaba da haka dabannin al'umma dai su ma za su iya faɗawa a wannan mummunar yanayi, duba da irin halin da ƙasa take ciki. A ce an halasta cin naman kare a matsayin ragon suna, to fa tabbas wasu za su fara tunanin cewa su ma su fara bin wannan mummunar ɗabi'a. Malamai dai da dama wasu daga cikin jihar Kaduna sun fara tofa albarkacin bakin su da kuma yin Allah wadai da wannan yanka kare a matsayin ragon suna. Malamai dai sun yi tir kuma cewa tabbas wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau, kuma kazalika kamata a yi gaggawar dakatar da wayannan mutanen, duk da suna furucin cewa ƙasar ta Najeriya ba ta hana kowane ɗan ƙasa ya gudanar da irin nasa addinin ba. Sai kuma musulmai sun nuna kan cewa tabbas ba za su lamunta ba a ce su amsa sunan musulmai kuma a cikin unguwar musulmai su dinga yanka naman kare, babban abin bakin cikin ma wai a matsayin ragon suna. Shi wannan ɗan da aka haifa idan ya girma aka ba shi labarin cewa da kare aka yanka sunan aka raɗa mai suna, tabbas ba abin ba zai ji daɗi ba, kai ba ma iya musulmi ba, kuma wani irin addini yake, tunda dai ba wani addinin da aka ce an gashi a yau an yanka kare a matsayin ragon suna. An dai san akwai waɗanda suke cin karnuka, amma dai ba wai a gurin raɗa wa ɗa suna ba. A sauraro za dai mu so da ku bayyana irin naku rayuwar a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin kuna ganin wannan matashin da yanka kare a matsayin ragon suna, shin kuna ganin hakan ya dace kamar yadda ya bayyana, ko kuma a kuna ganin hakan ba daidai ba ne? Kuma kazalika matasan da so ƙona gidan malamin da makarantan, kuna ganin sun yi daidai ko kuma a su ma dai ba su yi daidai ba?